Ah, Malam Abu da sai ba. Eh? To, an tafi? To, alhamdulillahi alladhi khassana bi khairi kitabin unzil wa sharrafana bi khairi nabiyyin ursil wa ja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو ابتدى بحديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شا بكويني كو شاشدة 16 ga watan Jumada al'ula, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara 2024, a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da aka fi samun saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke wato a karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashawu'i wa tasawuf ardun wa naqadun, wanda wannan shine majalisi na ainihin wato 28. An fahimta yi a duba shafi na 101 nan ne 101 shine shafi na 100 da ainihin wato ɗaya. An fahimta yi daga ƙasa.
Cikin karatu ustaz ne za ka kira ina ya azumi.
Wai?
Ustaz.
Rasulullah wa ni'mal wakil.
Cikin karatu.
Rasulullah wa ni'mal. Da ya ce in ba a manta ba, gaɓar ƙarshe da muka tsaya cewa al'imam al-Jafaru Sadiq ko al'imam Jafaru Sadiq shi ne abinda in Shi'a suke faɗa suke jinginawa bai da alaƙa da shi, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ma'ana al'imam Jafaru Sadiq ba ɗan Shi'a ba ne, bai da alaƙa da aƙidar Shi'anci al'imamu Jafaru Sadiq. To jiya mun faɗa mun ci ko darasin da ya gabata, yana daga cikin abin da duk wanda yake so ya faɗa da shi a ya kamata ya karanta, yi ƙoƙarin sanin alaƙoƙin da suka faru na auratayya tsakanin sahabbai da waɗanda suka da alaƙa da gidan manzon Allah. An fahimta yi? Kullum muna faɗa mana cewa ƙiyayya daban, saɓani daban. Yanzu ba gashi Allah ya jarrabe mu ba a nan ƙasan al'ummar da aka santa ɗaya da Bahaushe da Bafulatani. Yanzu ba ga saɓani ya shiga ciki ba, saɓanin da har ana ɗaukan makami ana kashe juna. Eh? Amma kuma da izinin Allah, Allah sai ya mana maganin wannan fitina. Shi yasa waccan matsiyaciyar matar yanzu dagewar da maka yanzu kana jin ta yanzu, da mun zira mata ido, eh, dacin tana wa malaman raddi, ai ta rasa daga batuwa za ta yi wa raddi ne. An fahimta yi? To wannan yana da kyau, saboda haka mun faɗa mun ci ana iya samun rigima tsakanin wane da wane, amma samun rigima ba shi ke nuna cewa akwai ƙiyayya ba idan shaidan ya shiga.
Kuma dama Allah madaukakin sarki, hatta wanda ba musulmi ba, Allah ce mana asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Allah yakan yi wanda yake tsakaninku da su akwai kiyayya, sai ya kawo ya sa soyayya tsakaninku da su bayan da baya akwai kiyayya. Saboda haka kusan shafi ɗaya ne zuwa biyu shafin Muhammadu Rasulullahi a Ƙur'ani, wallazina ma'ahu ashillau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Shafin da zai biyo ba wanda ya kunsa suratul hujurati, anan ne kuma Allah madaukakin sarki sai da ya nuna alaƙar sahabbai da Allah, da yadda Allah ya tazyinin imani ya ƙawata shi a cikin zukatansu, sannan ya nuna kuma cewa za a iya samun saɓani. Ya ce wa alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri. Ku sani a cikin ku akwai manzon Allah, inda a ce duk abin da kuka zo da shi annabi yake muku biyayya, la'anittum, wallahi da kun sha wahala. Shi yasa wani zo ya tambaya akan aikin hajji, shin kowace shekara ne aka farlanta? Sai annabi shuru ya ƙyale shi, saboda da ya ce eh, to da kun shiga uku wallahi, da ko da kafa ne dole duk shekara sai ka yi tunani ya zaka tafi aikin hajji. Amma walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, Allah ya so muku imani, wa zayyanahu, ya ƙawata imanin, fi qulubikum, a cikin me, wa karaha ilaykum al-kufra, Allah ya ƙi muku kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, dawa da saban Allah. Sai ce musu ula'ika humur rashidu, wa'annan su ne shiryayin da fadlan min Allah wa ni'ima, shiryar da take kuma falala ce daga wajen Allah da ni'ima. Wallahu alimun hakim. Kasancewarsa alimun hakimun shi yasa yake baka wannan. Sai ce to in ta'ifatan min almu'minina qatatalu, mutanen fa da Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sune kuma ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu. To wannan ayar ita ce muka tashi muke dabbakawa yanzu tsakanin ƴan uwanmu da rigima ta shiga. Ya za a daina rigima? Kuma duk wanda yake da gudunmawa, ko ta addu'a ce ko ta fatan alheri, ka bayar idan ana aikin alheri, shine abin da ya kamata. Ka gani? To sanin abin da ya faru na auratayya, mun faɗa a baya, mun ce me Sayyidina Abubakar ya auri Asma'u bintu Umaisin. Asma'u bintu Umaisin ɗin nan, mijinta na farko shine Jafar, yayin Sayyidina Ali, uba ɗaya. Da aka kashe Jafar a yaƙin Mu'tad, sai na Abubakar ya zo auri Asma'u bintu Umaisin ɗin nan. Tana matar Sayyidina Abubakar. Nana Fatima da ba ta da lafiya, ita ta dinga jinyan Nana Fatima har ta koma zuwa ga Allah. Da ta rasu, ita ce wa Nana Fatima wanka. Dan girman Allah ka auna ka gani, kana ganin ya dace da mutunci da hankali? Shi yasa Mal Abu Nusaibu, ban sani ba ko inda za mu samu zama ranar Laraba, in wani uzuri bai ɗauke ni ba, ya kamata mu taɓa shi'a ne. Shi ma wancan ƙaton na Zaria ya yi magana akan gadon na Fatima. Shi ma ya kamata mu bugar. Kasan akwai ƙattun banza a ƙasan nan da rigan malanta, ka ga mutum ƙato ka ɗauka ya yi karatu, sai wani dalili ya kama sai ka gane ƙaton banza ne, ba abin da ya karanta wallahi. Ya zo kuma ya shiga rigan malanta, kuma ya tara mutane suna bin shi a matsayin malami. To in Allah ya yarda, ko dai Laraba ko Alhamis, idan ina da uzuri, in Laraba bai yiwu ba to Alhamis, to za mu zo mu taɓa shi a ita ba. Ai haka za mu dinga yi ai. Haka za a yi. Yawwa, su ‘yan Kala Kato kan manta so su gaba yanzu, kuma ba za su iya tare rigiman nan ba. Wadda ka tashi Abdullahi Gwandu ne da aka buga ya ce falai su raji'ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'adi, ba za su iya dawa ba su yaƙe mu daga nan har ranar tashin kiyama. To su ma wannan matsalar ta fi ƙarfin su, gaba da gaba ba za su iya ba. To in ta ma wannan matsalar ta gado, To zan sake zuwa mata sabon karatu da zan warware dukkan shubha da hatta maganar da suke kawo cikin Bukhari, suke cewa na Fatima hatta mutu ba ta magana da Sayyidina Abubakar, wanda asalin ba maganar na Aisha ba ce, idraji ne, maganar al-Imam Az-Zuhri ne shi wannan magana. Ta amma ta yaya aka yi idan ba alaka mai kyau tsakanin na Fatima da Sayyidina Abubakar, ya aka yi matarsa ita take jinyar na Fatima har ta rasu, ya aka yi kuma ta je cewa na Fatima wanka? Shi yasa na ce muku sanin wannan alaƙoƙin yana da amfani. To yanzu nan gurin al-Imam Zahabi ya ce wa zakara anhu Zahabi, al-Imam Zahabi ya ambata a cikin Siyar A'lamin Nubala, tarjama ta al-Imam Ja'far Sadiq, mujalladi na 6, shafi na 255 ko da kuma mujalladi na 6, shafi na 200, wannan nafsu safaha, yace annahu qala, yace waladani Abubakar as-Siddiq marratayn, Abubakar Siddiq ya haife ni so biyu. Al-Imam Ja'far as-Sadiq shine Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad, an haife shi hijira na da shekara 80, ya rasu hijira na da shekara 148. An fahimta yi? Shekara ɗaya aka haife shi da al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ja'far as-Sadiq Abu Abdullahi, da aka shine Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Hussein al-Hashimi al-Qurashi, al-Hashimi al-Qurashi, wannan ita ce nisbarsa. An fahimta yi? Da aka yi zamanto al-Imam Ja'far as-Sadiq, kasancewarsa Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Husaini bin Ali bin Abi Talib, wa qad summiya bi Ja'faran bismi Ja'far tayammunan bi jaddihi, saboda neman albarka da kakansa Ja'far at-Tayyar. Ana ce masa Ja'far at-Tayyar ne shi kuma kamar yadda muka san cewa an sare masa hannaye guda biyu a yaƙin Mu'tad. Annabi ya faɗa cewa gobe alkiyama Allah zai sa masa fuka-fuki, zai dinga yawo a aljanna duk inda yake so. Kana min awa'il shuhada'il islam, yana daga cikin farko farkon shahidai a musulunci. Da haka an masa kunya da Ja'far as-Sadiq bi iddati kinam, da an masa alkunya da Ja'far as-Sadiq da kuma alkunyoyi mabambanta, daga ciki Abu Abdullahi ita ce mafi shahara. Sana ana ce masa Abu Isma'il, sana ana ce ma al-Imam Ja'far as-Sadiq Abi Musa, Abu Musa. Sannan waluquba bis-Siddiqi wal Fadil wal Tahir wal Qa'im wal Kamil wal Munji, duk waɗannan alƙab ne na al-Imam Ja'far as-Sadiq. As-Sadiq din shi yafi shahara, ana masa laƙabi da as-Sadiq da al-Fadilu da at-Tahiru da al-Qa'imu, sannan da al-Kamilu da kuma al-Munji. Wannan daga cikin alƙab ɗin da ake ambatan al-Imam Ja'far as-Sadiq da shi. To ku fahimci alaƙan al-Imam Ja'far as-Sadiq. Ja'far as-Sadiq ɗin nan, ummu abihi hiya Ummu Abdullahi bintul Hasan bin Ali bin Abi Talib. Mahaifiyar babansa ita ce Ummu Abdullahi yar Hasan ɗan Ali bin Abi Talib. Ummuhu, mahaifiyar babansa kenan, ita cewa Ummu abihi hiya Ummu Abdullahi, mahaifiyar Abdullahi. Mahaifiyar Abdullahi ɗin nan ita kuma ita ce irwa bintul Hasan, ‘yar Hasan ɗan Ali bin Abi Talib. Sannan mahaifiyarsa ita ce Ummu Farwa Fatimatu bintul Qasim. Ummu Farwa Fatima ‘yar Alƙasim. Shi kuma Alƙasim ɗin nan ɗan wa? Ɗan Muhammad. Muhammad ɗin nan ɗan wa? Ɗan Abubakar Siddiqu ne fa. Shine nasabar al-Imam Jafar Sadiq da gidan Sayyidina Abubakar. An fahimta yi? Wannan shine al-Imam Jafar Sadiq. Amma ummu ya fahiya Asma'u bintu Abdurrahman bin Abi Bakar. Wannan ita ce nasaban al-Imam Jafar Sadiq da gidan Sayyidina Abubakar Siddiq. Don ba dan Shi'a ya zama matsiyaci ba, in ba dan Shi'a ya zama matsiyaci ba, shi yasa za ga duk abin da suka ga zai ba su matsala kai sai su ce ƙarya ne. Shi kuma ƙaryata abu ba hujja, kowa ma yana iya.
Yaya za a Imamu Jafaru Sadiq yana da wannan alaƙan da sai na Abubakar, jika ne gare shi ta ɓangaren mahaifiyarsa, sannan ya zo ya koya muku kuma ƙin kakan shi, ya ce muku kuma kakan shi ɗin nan ta ɓangaren uwa maƙiyin Allah ne? In ba dan shi'a ba, waye zai wannan? To yin shi'a ne kaɗai suke yin ainihin wato wannan. Saboda ka tarihin al'imamu Jafaru Sadiq yana da ainihin wato tsawo da adadin matan da ya aura. Watakila in wata rana gaba ta samu, muna iya kassasewa mu ba da ainihin wato cikakken watakila awa ɗaya kan tarihin al'imamu Jafaru Sadiq. Wadda ka ahli sunna ba su da matsala da al'imamu Jafaru Sadiq. Mun yi ruwaya daga ainihin wato al'imamu Jafaru Sadiq a cikin littattafanmu na sunna wanda ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Sannan rashin al'imam al-Bukhari bai ruwaito hadisansa ba cikin Bukhari, ya ruwaito cikin al'adabul mufrad, ba shi ke nuna cewa al'imam al-Bukhari yana da matsala da shi ba, kamar yadda Nana Fatima ba ta da hadisi cikin hannu haka cikin Usulul Kafi. Amma ba ku lizinta ma kanku cewa kule ni makiyin Nana Fatima ba ne saboda bai ruwaito hadisan Nana Fatima ba. Na rantse muku da Allah, cikin Usulul Kafi ba za ka samu hadisi sama da ruwaya 16,000. Wallahi na Fatima ba ta da ruwayar hadisi cikin hannun ƙwaya biyar a cikin Usulul Kafi. Duk rigiman nan da hayanin da kaga yan shi'a na yi, abinda ahli sunna suka ruwaito wanda yake ingantacce ba na shirme ba, ya fi ainihin wato abinda yake hannunsu. Ina fata an fahimta, an gane. To don haka wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa dangane da abin da ya shafi lamarin al-Imam al-Jafar Sadiq ko al-Imam Jafar Sadiq. Kada mu sa alif da lam a ce ka gani, saboda jahilci yana cewa al-Jafar Sadiq. To na gyara, al-Imam Jafar Sadiq, na cire alif da lam ɗin. Wa in kana suna wani lokaci ko da alami ne wanda bai ɗaukan alif da lam, ya halatta kana iya sa masa alif da lam. Saboda me? Saboda abin da ya shafi ya zama lillamihi. Wa qala az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ifada ya ce wa kana yaghdabu min ar-rafidati. Shi al-Imam Ja'far Sadiq yana ma fushi da 'yan shi'a, wa yaqmutuhum, yana kyamarsu, idan alima annahum yata'arraduna li jaddihi Abi Bakr. In ya san cewa waɗannan fito na fito suke da abin da ya shafi kakansu, shine a ainihin wato al-Imam Ja'far Sadiq, shi yana yin ainihin wato wannan. To da haka sai ya zamanto mun faɗa mun ce an masa tambaya, an ce masa ba za ka yi abin nan ba, gyaran takobinka. Sai ce ai Abubakar Siddiqu yana wa takobinsa kwalliya. Sai aka ce a kai da kanka kana kiran Abubakar ka ce masa a Siddiqu. Shine ya zabar ya kalli alƙibla yake cewa fa man lam yaqul lahu siddiqun, da wanda bai kira Abubakar ya ce masa siddiqu ba, to kada Allah ya gasgata maganarsa duniya da lahira. والذهبي وذكر الذهبي عن سالم بن أبي حفصة أنه قال سألت أبا جعفر، ناتم بي أبو جعفر شيني الباقر، وابنه الصادق لكم أنسى الإمام جعفر الصادق، عن أبي بكر وعمر، دنغني دا أبو بكر دا عمر. فقال الباقر، سي باقر يتي يا سالم تولاهما، كجبنش أبو بكر دا عمر، وبراء من أدوهما، duk wanda ka san makiyinsu ne kai fito na fito da shi. Fa innahuma kana imamai huda, domin Abubakar da Umar sun kasance jagororin shirya. Sun maƙala Jafar, sannan Jafar ya ce ya Salim, ya kai Salim, a yasubbu rajula jaddahu? Dan Allah kana ganin ya kamata mutum ya zo yana zagin kakansa? Yana nufin abu, sai ya ce Abubakar jaddi, Abubakar kakana ne. Sai ya ce la nanat ni shafa'atu Muhammadin yawmal qiyama, kada Allah ya sace can da manzon Allah zai gobe alkiyama ya shafe ni, in lam akun atawallahuma, in dai ban jibince su ba, wa abra'u, kusannan ina barranta, min aduhuma, daga duk wanda ke makiyin Abubakar da Umar ne. Kuma wannan asarin yadda kuka gan shi haka ba, akwai kuma a cikin littattafan shi da irin wannan lafazin. Wannan ya zo cikin Asiyar Na Imam Zahabi, mujalladi na 6, shafi 258 da shafi 259. Wa zakara al-muhaqqiq anna adh-Dhahabi qala fi tarikh al-Islam, a mujalladi na 6, shafi na 46, ya ce hadha isnadun sahihun, wannan isnadi ne da ya inganta. Wanne zai fi dacewa da hankali da addinin Annabi? Al-Imamu Jafaru Sadiq ya zo ya koya wa mutane cewa su zagi kakansa? Ko wannan maganar ƙarya ce, maganar banza ce? Maganar banza ce, ƙarya ce. وروى الذهبي، الإمام الذهبي يروي بسنده إلى عمرو بن قيس الملائي أنه قال سمعت جعفر بن محمد، ناجي جعفر بن محمد ينا عينهم وتوفلا. Ina fata an fahimta. Naji Jafar bin Muhammad yana faɗa ko ya ƙulu, yana cewa wato bari Allahu, Allah subhanahu wata'ala ya barranta mimman tabarra'a min Abi Bakar wa Umar, daga duk wanda ya barranta daga ainihin wato Abubakar dawa da ainihin wato Umar. Ina fata an fahimta. Sun maƙalar Zahabi, sannan al'imamu Zahabi ifada sai yake cewa mai hazal ƙaulu, wannan maganan mutawatirun, ya zo mutawatiri an Ja'far Sadiq. Wa ashhadu, ina shaidawa, billahi wa ushidu billahi innahu labar, ya ce ina shaidawa Allah ce al-Imam Ja'far Sadiq ya kuɓuta min qaulihi, daga maganar sa da ya faɗa ɗin nan, ghairu munafiqin li ahadin. Al-Imam Ja'far Sadiq ba zai faɗi magana ba yana mu wani munafunci. Faqabbaha Allahu ar-rafida, Allah ka nuna nama in shi annan da sai a kawo magana a ce imami ya faɗa, sai su ce a'a, ai yayi ta ne a babin me, a babin ainihin wato taqiya ya ainihin wato yi ta. Haka suke ainihin wato faɗa cewa yayi ta ne a babin ainihin wato taqiya. To Allah subhanahu wata'ala ya muna wa ainihin wato mutanen nan. An fahimta yi. Wannan magana ta zo cikin wannan littafin Siyar, mujalladi na 6, shafi 260. وروى أيضا بسنده إلى عبد الجبار بن العباس الحمداني أن جعفر الصادق أتاهم، يازو قرنس، وهم يريدون أن يرتهلوا من المدينة، وإن متانا سنة نفن ذاسي تفيا سبر غرم مدينة. فقال سيتي إنكم إن شاء الله من صالح أهل مصركم، ya ce ku ɗin nan daga gani in Allah ya da kuna cikin nagartattun mutanen garinku. Sai ya ce musu fa abliguhum anni, ku isar da saƙo daga gurina. Man za'ama anni imamun ma'sumun, duk mutumin da ya je ya faɗa ya ce ni imami ne kuma ma'asumi ne, ni bana kuskure, yadda Allah yake da sifar da ba a mantuwa, ni ma haka nake da wannan sifar bana mantuwa. Tunda daga cikin ta'arifi na isma a gurinsu har da sifar da Allah kaɗai ke da ita. Wannan maganan ajita da kyau. Maganan wani ɗan adam bai mantuwa ƙarya ne, kowa ya faɗe ta, Allah ne kaɗai ke da wannan sifar. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadillu rabbi wala yansa. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, ba wani abu da yake ɓace masa kuma baya mantawa. An fahimta yi. Muftaradu ta'a, an farlanta yi min da'a. To duk mutumin da ya je ce ni imami ne, Allah ne ya kafa ni, sannan kuma ni ma'asumi ne bana kuskure, daga cikin shine ismar ta ƙunshi hatta sifar da Allah yake da ita ba a mantuwa, ni ma ina da ita. Sannan muftarad ta'a, yadda Allah ya wajabta abu manzon Allah haka ya wajabta abi ni, saba mun saba manzon Allah ne. To fa ana minhu bari'un, to ku faɗa mu wannan mutumin ba ni ba shi ba shi ba ni. Wa man za'ama anni abra'u min Abi Bakr wa Umar, duk wanda ya zo ya faɗa muku cewa na barranta ba ni ba Abubakar da Umar, fa ana minhu bari'un, ku ce wannan mutumin ni ma ba ni ba shi. Wannan yana cikin mujalladi na 6, shafi 259. Min hadhihi al-akbar, daga wa'annan labaran, wa'annan hadisan, wa'annan maganganun nashi, ya tabayyana, zai bayyana maka mawqif Ahlul Baiti, matsayin Ahlul Baiti min al-khulafa'ir rashidina, daga matsayin khalifofi shirye. Ma'ana daga maganganun al-Imam Ja'far Sadiq zaka gane me matsayin su waɗanda aka ce Ahlul Baiti ne, mawqifin Abubakar da Umar da ainihin wato Usman. An gane? Wa min sahaba, zai bayyana maka me matsayin sahabbai amma Gaba ɗaya radiyallahu anhum ajma'ina, wa annahum kanu alal haqqi wal huda, cewa su sun kasance suna kan shiriya da gaskiya. Wa anna kullama yunsabu ilaihim, duk abin da za a jingina zuwa ga mutanen gidan manzon Allah fi hadal babi, a wannan babun, innama huwa min al-iftira wal kadhib alaihim, yana daga cikin ƙirƙirar ƙarya da ƙaryar a kansu. Wa ya tabayyana aidan, zai bayyana kuma haqiqatu mazhabin rafida, haƙiƙanin mazhabar 'yan shi'a, min wada'i ahli zanadiqati, na abin da zindiƙai suka zo suka ɗora, wal ilhadi, da masu ilhadi. Fa fi aqwali Jafar as-Sadiq, a cikin al-imam maganganun Jafar as-Sadiq, bayanin wadihun li nasbi usuli ahli ar-rafdi, wato bayanin a fili yake wajen sheƙe usul na wayannan 'yan shi'an, fi a'azami masailihim, a cikin mafi girman mas'alolinsu na addini, wahiyar imamatu wal ismatu. Tunda ya ce a je a faɗa man za'ama anni imamun ma'asumun muftarar ta'aku, kaga ƙarya ne. Shi yasa na ce marwaita a hadisai a shi'a a ƙarni na uku, wannan maganan cewa imamai ma'asumai ne ba su ma san ta ba fa. Ka san saɓanin addinin Ahlus sunna, su Ahlus sunna abin da bai zama addini ba a ƙarni na uku baya zama me. To a wajen ƴan shi'a abin da ma ƴan ƙarni na ukun ba su sani ba, to bayan su su yana zama addini. Shi yasa kaga iltizami da Qur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirki ita ce hanyar da take haɗa kan mutane, ta tsare su, ta haɗa su rigima. Sai dai kuma in son zuciya ya shigo, wannan kuma dama ɗan adam ka'idar da Allah ya kawo cewa kaiwa amma man khafa maqama rabbih, wanda dake jin tsoron tsayawa gaban Allah bai so a riƙuma rigima, to wani hannunsa anil hawa, to ya hana zuciyarsa abin da take so, to lokacin da zai zama to fa innal jannata, aljanna sai ta zama to ita ce me. Tunda ko wanda za ka ga aqidar su ɗaya, fahimta ɗaya, kai da kaga wani saɓanin ya shiga ka san son zuciya ne ya shiga, amma ba asalin aƙidar ba ne ya raba su. Wataƙila shegiyar in ta motsa, a in ka ce shegiyar kowa ya gane, da ta motsa to ne sai ka ga abin da bai kamata a raba masallaci akan shi ba an yi. Inda za ka zaunar da masu rigimar ka ce da kai da wani, wai me ya faru, a ina kuka saba aka rabu, da gaba wanda zai maka cikakken bayani ga a usul na addini da wane ya saba sai aka rabu. Yasa akwai matsalolin da muna kallon su yanzu za su faru su ci cikin nesa ƙare, ba za mu ce ko ƙala ba, saboda muna yin magana na tamu sai ta zafi. A'a, mu dai za mu tare ɓangaren da kai ka san akwai fuskar da ka san tafi ƙarfin mari, ko kuwa? Yawwa, yanzu tun da mu mun tare ɓangaren ƴan Kala Kato yanzu, yawa a farko ma tukunna yanzu a su ƴan ƙala ƙatan tukunna ban mu da su yanzu tukunna. Tun da mun tare ɓangaren su kuma mun san cikin mutanen mu ahli sunna ba ko ake iya tare wannan ƙofa ba, to kaga wasu sai su ji da wasu rigingimu, wanda kuma karatu ya musu yawa ba za su iya tare wannan rigima ba, kaga sa zo su nemi ƙaramin abu a zo a yi ta rigima akan shi. A daidai lokacin da ga wannan bala'in ya taso, sai a zo a nemi wani ƙaramin abu wanda ko da shi ko ba shi a yi addini, kuma bai cikin abin da Allah zai tambaye ka. Wani gashi ya kalli maganar annabi kab ya ce ƙarya ce, ya mayar da annabi kurma, ya ce tunda annabi ya zo duniya bai taɓa magana ba, in ma da ma annabi ya magana waye ya sa shi ya magana? Shi fa gashi yana bayani fa, amma ya ce annabi ba damar ya bayanin addini. Ya zo gurin karatun shi yana kawo nashi hadisan, labaran da aka yi wa'anda ɗaliban ba sa nan shi aka yi da su. Ya ce fa bi ayi hadisin ba da huyuminuna, da wani labari za a yi imani bayan Qur'ani? Shi kuma yana kawo musu labarin da bai cikin Qur'ani kuma suna yadda ba. To mu wannan ƙofar da mun tare ta, abin mana ita da wasu rigingimu da muka ɗauka, shikenan. Wata rigimar in ta taso, in kun ga ba mu magana ba muna kallanta. Yawa, abin da muka ɗauka ya fi wannan ne, wanda ba su kai nan ba sai su tsaya sai su tare da mu, mun yi gaba, mun yi gaba. To shine kun ga wahiya al'imamatu, imamanci, wannan magana ƙarya ce suka zo suka bata muhimmancin da ya mafi annabta.
Wal ismatu, da cewa imamai ɗin nan kuma ma'asumai ne, ba sa kuskure. Wal bara'atu min as-salaf, da yin fito na fito da magabata. Wa yata'akkadu, zai ƙarfafa, anna ma yunsabu ilaihi sallallahu alaihi wa sallama fi hadhihi al-abwab ko radiyallahu anhu, abin da ake jingina ma al-Imam Ja'far as-Sadiq a wannan babun, inna ma huwa min maftara mukallimu shi'a, yana daga cikin abin da 'yan shi'a suka kirkira na ƙarya, ka Hisham bin al-Hakam, kamar Hisham bin Hakam alladhi sabata annahu awwalu man fataka al-kalam, wanda ya tabbata shine farkon wanda yazo ya fara tsara zance fil imamati, akan imamanci. Wa hazzaba al-mazhaba, itantance itsarkake mazhabar su, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Wal haqqu annahu afsada al-mazhaba, kuma gaskiya shine bata ma mazhabar yi bi maftarahu, saboda abin da ya kirkiro na ƙarya, min usulin wa qawa'id, na usul da ƙa'idoji, ja'alaha dinan lirrafida, wanda ya sanya shi ya zama addini ga 'yan shi'a, tadinu bihi, wanda take yin addini da shi, wato dafi'u, take ba da kariya, wata zubbu anhu, take kai farmaki a kansa, ko na farkon take kai farmaki sannan take ba da kariya a kan shi. Ba da an wada alahu, bayan ya sanya, huwa shi wa ghairuhu, da wani min ahlil kalami wal falsafa, na ma'abuta ilmin kalam, falsafa, kutuban wa mu'allafatin, littattafai da wallafe wallafe, ikhtara alahum fiha min al-usul wal mu'taqadati, wanda ya kirkiro a cikin ta na usul da mu'taqadat, ma yadmanu istiqlaluhum al-fikriyya wa siyasiyya. Yanzu ku duba ku gani, saboda cin kasuwa, dan Kala Kato fa da ya san Alqur'ani fa tun daga farko har ƙarshe, ba ma inda aka yi magana fitsari, amma sai ga ya ɗauko hadisi a Bukhari dan ya ci kasuwa, yana cewa an ce annabi yana fitsari a tsaye. To muƙaddara in mun ɗauki fahimtar su, in dai da Qur'ani za amfani, a ina ne Allah ya ce fitsari a tsaye ko haramun ne a Qur'ani? Eh, a ina ne aka faɗi wannan? Kaga babu. Sai ga ɗan shi'a wai dan ya ci kasuwa sai ya ce maka wai ga hadisi a Muslim an ce wai baban annabi na wuta. Ya manta ba kafin ya tafi hadisi ba, Qur'ani shi ya fara cewa baban Annabi Ibrahim yana ina? Yana wuta. Kuma ya yarda da wannan me karatun, sai ya tsallake dan ya ci kasuwa, sai ya tafi. Yana so sai ya muna na wa hadisan annabi, sai ya bar na Qur'ani da aka fara ci ai ga baban wani annabi na wuta, sai ya tsallake sai ya can. To wallahi duk ku ƙyale mu da su. Yanzu nan ɗazun nan Malam Usman yake turo mu wani ɗan shi'a, wani ɗan Qur'ani, wani ɗan ƙalaƙato, wai wani ya tambaye shi wai zai je wani abu a zai je ko wai dakta ne shi wancan kuma mahaddacin Qur'ani. Ka san kamar yadda ake faɗa cewa kamar aina unasan min da katilina, tunda ilimi ya koma alƙaf ɗin, ba mai ka karanta ba, me kake iya faɗa a auna ka da shi. Saboda haka sai yake cewa wai wancan ya faɗa wai zai je program ne, wai sai aka bugo mu wani waya a cikin su, ana tambaya a ji aƙida daga bakin su. A karmakallahu, ya mu'amalan mata da ku idan suna al'ada? Sai ce yin alaƙa da su haramun ne. Sai ce to idan mace tana al'ada ana ɗan iya yin alaƙa da ita ta hanyar biyan buƙata ta wasu ɓangarori ba tare da saduwa da ita ba. Sai ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina. Ku fahimci karatun. Tunda ai wala taqrabu zina, kar a kusanci zina. Kusantar mace, yin alaƙa da ita a matakin farko wanda bai dace ba, shi zai kai zuwa ga ai zina ko. To idan mace tana jinin al'ada, kazalika kusantar ta kai wasu mu'amaloli da ita, ai shi zai kai zuwa ga ayi me ai alaƙa da ita. Sai suka ce yadda ba za a kusanci waccan matar ba dan kada ai zina, to ita ma wannan da Allah ya ce wala taqrabuhunna, ko matar ka ce, to ko kusa da ita ba za ka ji ba, saboda kada ya kai zuwa ga waccan mai alaƙa.
To shine nake faɗa Malam Usman ɗazu, nace ɗaya daga cikin matsalar su, kuma wannan dukkan ɗalibin da yake yana so yi tafsiri, to cikin abin da zai dinga ba muhimmanci abin da ya shafi alwujuhu wan nazair a Qur'ani. Sai na ce ma Malam Usman, na ce masa, ko ka san kalman qaribu da al'aqrabu a Qur'ani yana zuwa da ma'ana ta kusan kai guda 10 wani abu? Sai na ce masa, to ɗaya daga ciki yanzu, an fahimta yi abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Sai na ce masa da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kalman ita ƙaribu, kuma na san da yawa daga cikin mutanenmu hatta ahli sunna haka suke fassara kalman ƙaribu da aqrabu a Qur'ani tana zuwa da ma'ana yafi guda 10. Yanzu faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, kakkusanci sallah alhalin kuna cikin ma. Yanzu me ma'anar la taqrabus salata? Kada ku yi me? Dan haka ake fassara la taqrabus salata, kakku kusanci me? Saboda din da aka ga alqurbu din ma'ana ɗaya ake me ake bashi, wanda alhali ba qurbu ba ne, ad-dukhulu fi salati shine ma'anan qurbu. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata shine la tadkhulus salata wa antum sukara. In ba haka ba, ya za ka kusanci sallah kana maye? Kakka je yin sallah, kakka shiga sallah alhalin kana cikin maye. Nan alqurbu shine da ma'anan ad-dukhulu fi salati da yake nan. Na biyu, na ce ma'anan alqurba a Qur'ani ko qaribin yana zuwa da ma'anan al-istijaba. Yanzu wa idza sa'alaka ibadi, idan bayi suka tambaya anni, ya muke fassara fa inni qaribun? Yana me? Amma kaga fa inni qaribun ma'anarsa shine fa inni mujibun, saboda ujibu da'awatad da'i idza da'ani. Sannan akwai qurbu na mala'iku. Allah ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi. Yanzu waye yake cewa yafi kusa da kai min hablil wari, fiye da wannan jijiyar taka ta ina ta wuya? Shin Allah ne ke kusa da kai ko kuwa? Kaga sai ya ce idh yatalaqal mutalaqiyani an yaminu an shimali. Yanzu qurbu din ba Allah ba ne ta hanyar mala'ikun da ya turo, kamar yadda can ya faɗa cewa falawla idza balagatul hulqu wa antum hina idin wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tafsirun. Kaga qurbu ne na mala'ikun da za a turo su ɗauki rai, ba Allah subhanahu wata'ala a kankin kansa ba. Haka ne? To sai na ce akwai alqurbu a Qur'ani da ma'anan al-isra. Allah ya faɗa cewa wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Al'amarin tashin alƙiyama bai kasance ba kamar kiftawar me, aw huwa me, aw huwa aqrabu da man aw huwa asra'u, kai ya ma fa haka gaggawa. Da haka aqrabu nan da ma'anan asra'u. To saboda haka yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan. Su suna fassara kalman azan da kazanta. In na zo karatun mu da kai Malam Abu Nusaiba, ku biyo mu, zan faɗa muku kalman aza a Qur'ani ita ma tana zuwa da ma'ana yafi guda 10. Da haka azan a gurin abin da ake nufi shine kazanta, ba cuta ba ne. Saboda su sun ce in an ce cuta ne, a ba inda aka ce dan mutum yana cuta ake ba zai lafiya ba. Amma idan azan kazanta ne, wanda yake cikin kazanta ne zai yi sallah ko wanda yake cikin tsarki? Wanda yake cikin tsarki. To a biyo mu a karatun da za mu yi dan kawo kalman aza a Qur'ani, ita ma tana zuwa da ma'ana yafi guda 10. Qul huwa azan. Da haka sai Allah ya ce wannan jinin lokacin da yake fita kazanta ne. Sai Allah ya ce fa'tadilun nisaa, ku nisanci mata. Kaga sai ya faɗi mahi. Yanzu ina ne za a yi me? Za a nisanta matar gaba ɗaya, ko zamanin lokacin da take al'adar gaba ɗaya, ko gidan da take makan ɗin, ko inda jinin al'adar yake fita nan za a nisanta? Kaga nan za a yi me? Sai Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta me ma'anan wala taqrabuhunna ayin shine wala tujami'uhunna, kada ku sadu da su hatta ya tatahharna, hatta me? Har sai idan jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan jinin ya ɗauke sannan sai suka yi wanka.
To shine fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Dan ka gane asalin wala taqrabuhunna ba ana nufin kada kai ala'a. Yanzu idan in haka ne, to yaya za a yi mata ta in kaurace mata, kada in kusa da ita? Idan mu tana jinin al'ada muna gida ɗaya, shin ɗakin da take zan daina shiga ɗakin ne in daina kwana saboda kada in yi kusa da ita? Ko idan tana jinin al'ada in muna ɗaki ɗaya ko ba mu haɗu ba na yi kusa da ita? Eh? Eh? Kaga idan muna ɗaki ɗaya da ita, kaga in dai ko ba mu haɗa jiki da ita ba, in dai muna ɗaki ita daga nisan ita, ina kusa da ita ko ban kusa da ita? To ina ma'anan wala taqrabuhunna? Idan ma'anan wala taqrabuhunna kada ai kusa da su ne, shin gidan zan bari gaba ɗaya? Kun fahimta ai? To wannan shine fassarar gatari da da yawa suke mu Qur'ani. Saboda haka in Allah ya yarda ita ma wannan zan buɗa ta a biyo mu, zan kawo wa'annan ayoyin, zan faɗi cewa kalman aqrabu a Qur'ani da qaribu da waye tana zuwa da ma'ana yafi guda 10. Wannan yanzu na yi summarizing ne don ku fahimci cewa ana mu Qur'ani fassarar gatari. Saboda haka maganan wala taqrabuhunna ba ana nufin kada a kusance su ba, kusanci na kada a zauna kusa da su, ai wata alaka da su. Abinda ake nufi shine kada a sadu da su a lokacin da suke cikin jinin, hatta me har sai idan jinin ya ɗauki. Fa'ida ta tsaharna, idan jinin ya ɗauki suka yi wanka, to fa'atuhunna, ku zo musu min haisu amarakumullahu, saboda inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ita ce ma'anar ayan fa. Allah ya sa mu dace. To yanzu Malam Usman mun amsa wannan ku. To a jira sai a karatunmu in an samu lokaci, da kalman aza da suke kafa hujja da ita, da kalman wala taqrabuhunna ɗin nan, duka duk za mu ba su amsa ta karatu akan ta da izinin Allah. Yawa Qur'anin ma da suke ta da'awa suke ta iyo, fassarar gatari suke mai, ba sanin abubuwan suke ba yadda ya kamata. Kowane irin abu a fassara shi fassarar da ya dace, ba fassarar ƙalu. Shi yasa muke ce masa ai Kala Katan ai, ko kuwa ƙala me Kala Katan. Allah ya samu dace. To yanzu ina muke? Kun ga shine ma yadmanu istiqlaluhum alfikriya, abin da ya ƙunshi cin gashin kansu na tunani, wa siyasa da kuma siyasa, wa diniya da kuma addini, an kulli ma ja'a bihi al-islam al-hanif min fikirin wa dini, dangane da barin duk abin da musulunci ya zo da shi miƙaƙƙi na tunani da addini. To wannan sai malam ya ce hada intashara madhhab, haka za intashara madhhabuhu, haka nan wannan mazhabar tasu ta yadu bainal muta'atifina wal mutashayyi'in, tsakanin masu atifa da waɗanda suke da'awar san mutanen gidan can, suke da'awar shi'anci da Ahlul Baiti, mimman rajat alaihim za'imu zulmi, cikin waɗanda wato ta ƙawatu gare su abin da ake faɗa na zalunci, walidihadi, da kuma abin da ya shafi ƙasƙantarwa lil'ali ga waɗanda suke mutanen gidan annabi. Sai kaga yan shi'a an zauna an sa baƙaƙen kaya, an ɗauko tarihin ƙarya ana ta kuka, sai a ce wai an zo gidan Nana. Yanzu Allah ba ku ganin har tamsiliya suke, fim ake ɗan shishiryawa. Sai kaga ƙaramin yaro wanda bai iya karatu, kai ba ma ƙaramin yaro ba, babba a cikinsu wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba. Tunda ni fa sai da ta kai fa, wallahi ina zaune ko sai ga ana kira na da wata namba, ban san daga ina ake kira ba, sai na ɗauka ko cikin mutanenmu ne da ke zaune a ƙasashen waje. Sai na ɗauka sai in ga cewa wanda ya kira ni kwata-kwata ko Hausa bai ya kira ni Larabci yake, dan shi'a ne. Ina da tattaunawa su, wasu daga Iraki, wasu daga ina. Sai ka ga mutum ya zo yana tattaunawa da ni, amma ko karatun Ƙur'ani bai iya. Ni fa sai da ta kai fa, idan ina karatu a wasu shafuka, wallahi zuwa ake wayannan fararen ana sa musu abin da yake translation cewa me nake cewa. Shi yasa ina zaune sai in ga wani matsayacin ya bugo min waya, ko zai tattauna da ni. To sai ka ga mutum abun mamaki, sanda zai ja maka ayin Qur'ani bai iya jan Qur'ani ba, amma fa ya iya zagin sahabbai fa, ya iya zagin sahabbai. To shi ne malam yake cewa to sai ya zamanto wannan abu Wa saddaquhum, sai suka gazgata shi, suka gazgata su fi ma nasabuhu lil a'imma, cikin abin da suka jingina shi zuwa ga a'imma cewa sun faɗa. Wa amanu bi tilkal aqaid al munharifa, suka yi imani da waɗannan aqidu waɗanda suke karkatattu, allati ahatuha bi nususin kathiratan batila, wanda suka kewaye ta da nassoshi na ƙarya, makduba, na ɓanna na ƙarya, nasabuha ila rasulillahi, wanda suka jingina ta zuwa ga annabi, wa ila al'a'imma, zuwa ga imma, a litarwija baina zujahi, baina zujji wal ammati, dan su ainihin wato ƙawata ta. An gane? Baina tsakanin abin da ya shafi a wannan shi azzuj shine wanda yake gasgata duk abin da ya ji. Kun san akwai wanda yanzu ba ka kallon harkar social media yanzu? Eh, ai akwai abin da ku baka yi karatu ba, in Allah ya baka hankali, da zaran wani ya faɗa ya kamata ka gane, kai jama'a, ya kamata fa a duba fa. Eh, ya kamata fa jama'a tsaya fa a duba fa. Eh, amma sai kaga wasu ko tunani ba sa yi. To azzuj shine wanda yake gasgata duk abin da ya ji, wala amma daga magarin mutane. Wa ahatuha, suka kewaye wa'annan maganganun, bitta'an fi sahabati ajilla, wajen sukan sahabban annabi manya, naqalatid dini, wa'anda suka naqalto mana addini, wa ruwatu sunnati, sannan su suka ruwaito mana sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin shubahar da ƴan ƙalaƙato ke cewa wai annabi, to farko tukunna wa ma ya rubuta Qur'ani? Shi annabi Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi, kafin Qur'ani baka karanta me? Wala taqutuhu bi yaminika, sannan ba za ka rubuta alqur'ani da hannunka na dama, idan lartabal mubtiluna. To tunda annabi Allah ya ce bai rubutawa, to waye ya rubuta Qur'ani? Eh, a su za su ba da amsa. Su ‘yan tatsi ne, ka san wannan sunan da ‘yan tatsi ne da ‘yan ƙalaƙato ba sa san shi, kuma shi ne sunansa na asali, sunan yanka ba. Shi yasa na ce ku daina ce musu ‘yan ƙur'ani zalla, ku dinga kiransa da sunansa na asali, ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato. Wallahi shi ne sunansu. To waye ya rubuta? To shi na sha faɗa nake cewa shi maganar rubutu a cikin al'ummar Larabawa buƙata ce ta taso, amma asali sun fi dogara da abin da kansu ke haddacewa sama da abin da ake rubuta. To yadda kaga Ƙur'ani farko a haddace yake, to haka hadisan manzon Allah a haddace suke. Yadda kaga buƙata ce ta mayar da Ƙur'ani ya koma a rubuce haka, to haka buƙata ce ta mayar da hadisan annabi suka koma a rubuce wa a rubuce haka. Shine fa kawai abin da ya faru. Kaga mutum yana hadisi a yanzu shi nashi ai kaset ana ta yada hadisansa, amma ya ce annabi babu dama shi yi magana ya ce komai addini bai yiwa. To kaga sahabbai su suka nakalto mana sunna. Yanzu mutum zai ce maka ya yadda annabi yana da sahabbai, amma duk sahabban annabi mutum ɗaya Qur'ani ya faɗa shine Zaidu. Walamma qada Zaidun minha wadaran. Abun mamaki, mutanen nan inda son zuciya kai son zuciya. Kowane malami yanzu shi wannan na randa ba waɗannan yana da mata fa, yana da faɗa cewa yana da ‘ya'ya sun kai 40. Shi fa ba shi aka saukarwa da ƙur'anin ba, amma an san adadin ‘ya'yansa 40. Yanzu an san adadin matansa in huɗu yake da su, da sunansu. Wata ma na ji ya faɗa a ciki ya ce sunanta Hawwa'u. An gane? Amma wanda fa ya zo da ƙur'anin shi ba a san adadin ‘ya'yansa ba, ba a san adadin matansa ba, haka kawai aka tafi a ribibi. Shi nashi Allah bai faɗe su a ƙur'ani ba, amma yanzu in ya faɗa a yadda cewa yana da mata nawa? Huɗu. Yana da ‘ya'ya nawa? Amma annabin da aka saukarwa da ƙur'ani shi in an faɗa ba za a yadda ba, don ƙur'ani bai faɗa ba. Don Allah wannan wani irin lissafi ne? Eh? Kaga tilka idan ismatun diza. Ya zo ya faɗa ya ce sunaye gaba ɗaya wanda ƙur'ani ya ambata ma guda 25 na annaba, mace ma ɗaya aka ambata, ita ce Maryam. Saboda haka ina za ka samu inda za ka samu ƴarka wata sunan da sunan Khadija da Hafsa Da Aisha ce duk ƙirƙirarrun suna ne, tunda Qur'ani bai faɗa ba. Sai gashi ya zo yana faɗan babban ɗansa sunansa Usman, kuma fa Qur'ani bai faɗi sunan ɗansa ba fa.
Sunan shi ne.
Eh, maganan ma ni ban taɓa ganin aƙida ta renin wayo ba irin ƙalaƙatu, wanda zai zo ya ce maka wai a bauta ma Allah da Qur'ani, wai a ajiye ma, ita ce aƙida ƙarshen renin wayo ma mala. Har gane ma shi'a da ƴan ɗariƙu suna da wasu shibuhoyin da a iya kamawa, amma duk wanda ya zo ya ce maka wai a bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai, a ajiye maganganun annabi, kuma ka yadda annabi bai taɓa wata magana ba, sannan a matsa a matsa ya kawo maka wani aiki wanda in ka takure shi gashi yayi, kace ya baka amsa a Qur'anin babu, amma kana dawowa cikin hadisi zaka samu akwai wannan amsan. Ai ka ga renin wayo ne. Ka gani? Ka gani? Ya kamata a nemo mana bidiyon nan na sallar jana'iza. Wallahi duk ran da muka zo program ɗin mu na gaba, tunda za mu bayani akan adadin raka'o'in sallah, ka zo ka ce akwai sallah azhar, akwai la'asar, akwai magariba, kuma tare da duk sallolin duniyar nan da ake guda biyu kan Qur'ani ya faɗa, min qabli salatil fajr wa min ba'di salatil isha. Samun azhar da la'asar da magariba, yadda da cewa akwai su kuma baka gansu a Qur'ani ba, shine dalilin cewa dole ka yadda akwai hadisan manzon Allah. In kuma ba haka ba, wallahi sai dai sallah ta koma biyu, daga sallar asuba sai ta koma sai sallar wa isha'i, tunda su Qur'ani ya ambata min qabli salatil fajr wa hina wa min ba'di salatil mi, sai kuma ba azhar ba la'asar ba mi ba magariba. In dai sallar Qur'ani suke so su, to sallar dole ta koma biyu, da azhar daga asuba sai isha'i, shikenan kawai. Wanda aka renin wayo ne, renin hankali ne, wani zai ce wai zai bauta ma Allah kaɗai wai da Qur'ani, wai bai buƙatar bayanin annabi. In an yi abu kuma can sai ka ji an yi kabbara an ce Allahu akbar, kuma kabbaran nan fa matsayaci ya san ba ta a Qur'ani fa. Eh, saboda haka mu sun Qur'ani da sunnan manzon Allah sun ishe mu akan fahimtar mutanen kirkin farko. Allah ya sa mu dace. A inda wannan mala abu ne sai ba za ka tambaya. Dama ana zaune lafiya, kai ka je ka tokaro abu daga zuwa kai fira da shi. Da kuma mu dama ka san matsalar shi ne kafin mu kama abu. Yau tunda kuma muka kama abu yanzu za mu ci gaba da shiga sojan badakare ne sai baba ta gani yanzu. Na gani? To shine sai malam yake cewa wa min samma, daga nan ne at-ta'anu, sai kuma suka fi dinillahi ta'ala, a cikin addinin Allah, wa fi sunnati rasulihi, da kuma sunnar Manzon Allah. Za ku ga abin da 'yan shi'a suke ta ƙoƙarin ya za a isa sama mutane shakku akan hadisan Bukhari da Muslim. Duk kuma wani matsayaci za ku ga farkon abin da yake in yana so ya soke sunnar annabi shine ya za a yi samu ku tashkiki akan Bukhari da Muslim. Me yasa ake target ɗin Bukhari da Muslim? Saboda su ne littattafan da in aka ruguza su, to ruguza raguwar littattafan hadisin ya fi komai sauƙi. Kaman a gida ne a ce a samu wani ƙaƙƙarfa sadauki a gidanku wanda dama duk rigimar da ta taso shi yake tare ta. Dalaran da aka ce an kai shi ƙasa, ragowar da dama ba su suke iya tare rigima ba a kai su ƙasa ba shi fi komai sauƙi ba. To shine dalilin da yasa za ku ga duk wanda ya taso me suke hari? Bukhari da Muslim suke hari. Wa hammalu, suka ɗora shi'atahum, shi'an shi'a su ala taziki, akan gasgatawa, bi kulli ma ja'a, da duk abin da ya zo anil a'immatil ma'sumin, daga a'imma wa'inda suka ce ma'sumai ne, fi za'amihim, a faɗa su, alladhi lahum haqqut tashri'i, wannan suka ce suna da haƙƙin shar'antawa, wan naski, kai suna ma iya shafa wani abu su tabbatar da wani abu shari'a, fi jami'i umuri shar'i, a cikin dukkan al'amuran shari'a, kama yaftaruna, kamar da suke ƙirƙirar ƙarya suke jingina musu. To wannan kuma magana banza ce, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai maganganu guda kusan huɗu da zan rufe karatuna da su a yanzu. An gane? Magana ta farko da zan fara rufe karatuna da shi, akwai wani bidiyo clip kwanan nan da yake yawo Wanda ya shafi wani ɓangare ne na gwamnatin jihar Kaduna. Akwai wani bidiyo da aka je aka ɗauki wasu yara a nan gada Kawo, suna kwance a kan gadar sama sun lulluɓa da daddare, sai ake ƙoƙarin a jingina abin zuwa ga ita gwamnatin jihar Kaduna. To da kun san yana cikin abin da muke ƙoƙarin yi sanda duk abu ya zo mana mu bincika, dan shine abin da Allah ya ɗora wa ma'abuta ilimi cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Sai muka hau bincike, sai muka gane iya binciken wani abin an yi ne don ɓata ita gwamnatin jihar Kaduna saboda dalilai kamar haka. Wanda suka ɗauki bidiyon da ku ji suna maganan ɓata arewa ko ɓata wani abu. To tambayar da za ka yi, idan waɗannan yaran almajirai ne, don girman Allah duk a unguwannin da suke babu inda za su iya kwana sai sun taso sun hau gada Kawo, kuma gada Kawon akan sama. Sannan ya aka yi a lokacin da za su kwana kuma suka samo zanunuwa na rufa? Idan kwana za su yi, dan Allah duk faɗin garejin Kawo, tunda ai ba a tashe ta ba ko, ya aka yi suka rasa inda za su raba su kwana a ƙasa a garejin Kawo, sai a ina? Sai a sama. Ya aka yi idan almajirai ne a unguwannin da suke suka fito, duk unguwar a ce babu inda za su raba in makwanciya a ƙasa ne a fili su kwanta, sai sun zo kan gada? Abu ne sananne, ko kudancin Najeriya kaga mutum yana kwana akan gada, ka san ɗan iska ne. Duk inda kaga mutum yana kwana akan gada, wallahi ka san cewa ɗan iska ne. Sannan idan ba almajirai ba ne, ‘yan gari ne, da Allah yaran nan ina iyayensu suke? Kullum ina faɗa, kuma ko shekaran jiya na faɗa a gurin sauka, na ce kafin dama kai aure ai sai da Annabi ya faɗa maka, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata. Mai ba'a ba shine iya ɗaukan nauyin mace ba? To fal ya tazawwaci, to yayi me? Ya aure. To yanzu ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fama da shi, Malam Bahaushe, mu da muke rayuwa cikin society nan mun sani, mutum ne zai je ya auro mace ta haifi 'ya'ya biyar, suna rayuwa ciki da falo. Da zaran Allah imar wani fatahi na wata 3, wala ana zaune sai ta gan shi ya zo ya toshe ɗaki ɗaya, ya ce ita da yaranta huɗu ko biyar su koma shi yaron ɗin ɗaki ɗaya zai ƙaru aure ne. Eh, shi yasa yana cikin problem ɗin da muke fuskanta da mata yanzu. Idan aka samu rabuwar aure, mace maimakon ta bar wa miji ‘ya'yansa shi ya riƙe shi don shi Allah ya ɗora ba, sai ta kwaso ‘ya'yan huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, sai ta ce za ta riƙe. Kai da baka san yadda aka yi aka samu yaran ba, sai ta zo ta ce kuma kai tare za ku haɗu a ɗauki nauyin ‘ya'yan. Abin fa da ake yi fa kenan ba. So in kai aure ka haihu, farko ka sani fa kafin Allah ya fara tambayar gwamnati akan ɗanka, wallahi kai zai tambaya akan ɗan. Mu daina yaudarar kanmu. Wannan yaudarar da muke wa kanmu, wallahi mu daina. Sannan idan yaran nan marayu ne, ba su da iyaye, muƙaddara iyayensu sun mutu, dan Allah ina familin su yake ta ɓangaren ubanninsu duka? Ina familin yake ta ɓangaren iyayensu duka? Duk waɗannan ɓangarorin, saboda kawai wasu mutane sun tsaya a jihar Kaduna suna so sai an ɓata gwamnatin, sai an ɓata sunan wasu. So da har sai da ta kai yanzu kawai bara a ɗibo yara a kawo su kan gada a ba su zani su rufa, bara a ɗauki bidiyo kawai ana so sai an ɓata. Akwai maganganun da ba ma so mu fito da su yanzu dan baka san su ba, baka da alaka da su. Amma in yanayi ya bayu buƙata ta kai ga sai mun yi magana, wala ba yadda za a yi, dole mu yi magana, mu buɗe abin da ke faruwa. Isharar da zan yi ƙwaya ɗaya ce, wannan gabar in sallame ta. Kujerar gwamna idan ka hauta, in kana so ka tsira da mutuncinka, to ba ka zama yaron wani a kanta. Sanda duk ka zo ka hau kujerar gwamna ka ce kana jiran wani yana gefe Shi zai dinga sa ka kai ne gwamna a fili a hoto, amma kuma a ɓoye shi ne wa. Kun san ƙarya ne, ba za ka gama kujerar gwamna da mutunci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan kaɗan daga cikin abin da ke faruwa a jihar nan kenan. Wannan kukan kurciya ne, jawabi ne mai hankali yana gana. In lokaci ya in buɗe maganan nan, wallahi zan buɗe ta. Wannan ita ce maganan gaskiya. In lokaci ya yi a buɗe ta, wallahi tallahi za a buɗe ta. Amma dai mu abin da ya fi damun mu, a bar mutane su zauna lafiya. 'Yan siyasa in suna da rigingimun su isu isu su je can su yi mai su yi rigimar su, harka ce tasu ta manya. Amma da abin da za a yi a zo rigimar ta zo tana shafar talaka, bala'in yana karewa kan shi. A dama ko in mun ce a zaɓi wani, ba dan ku muke cewa a zaɓi wani ba. To da Allah daidai ne mu ga abu ya taso wanda zai cutar da ku kuma mu ja baki mai shiru? Kaga ba daidai ba ne ku? To wannan gaban na aji ta, mu tafi gaba ta biyu. Gaba ta biyu akan abin da ya shafi maganar tsaro ne. Ina addu'a ta alkhairi ga mai martaba sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Jibrin Mai Gwari na biyu, wanda ake masa laƙabi da Ustazun Basaraki. Wannan mutumi, wannan bawan Allah, wallahi tallahi sarkin Birnin Gwari ya cancanci kowace irin addu'a. Yana daga cikin sarakunan da aka kawo shi nan garin Kaduna aka ajiye shi saboda yanayin tsaro. Tun ma kafin a kawo nan, shi da kansa ya zaɓi cewa yana so a mayar da shi cikin al'umma shi, in ma mutuwa ce ya kwammace gare ya mutu a cikinsu da ya ci gaba da rayuwa a nan. Haka nan muna miƙa addu'a ga ciyaman na Birnin Gwari na yanzu, Malam Salisu. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan mutanen Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya shafi harkar tsaro a jihar nan yanzu, a iya sani na ban san wani gwamna ba a cikin arewacin Najeriya wanda ya tashi a jiharsa aka samu alaƙa tsakanin shi da gwamnatin tarayya yake so jiharsa sai ta zauna lafiya kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani. Duk abin da ba ku yi tsammani ba a yi, wallahi yana yi. Hanyar Birnin Gwari nan da kuke ganin ta a haka, za ka yi mamaki idan ka bi ta irin jami'an tsaron da za ka samu an girki a hanyar don hanyar nan ta zauna lafiya. To alhamdulillahi, kwanan nan an bi wasu matakai da haɗin gwiwa tsakanin ita gwamnatin tarayya da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani. An cimma wasu ababe masu tarin yawa wanda yake da alaƙa, tun da kun san Birnin Gwari tana daga cikin danja mafi hatsari a jihar Kaduna. Ita dai wannan hanyar yanzu kun ga ai Allah ya taimake mu, yanzu an zauna lafiya. Yanzu daga Abuja zuwa nan, ko da daddare yanzu ka tashi zaka tafi Abuja, baka tunanin wani abu zai same ka saɓanin da. Wanda duka wannan yana da alaƙa da irin shi ƙoƙarin da shi mai girma gwamna yayi ne lokacin da ya zo. Shi yasa muke ce muku yanzu hanyar da shi Sanata Malam Uba Sani ya bi ta tattaunawa da wasu hanyoyi ya fi irin waɗannan hanyoyin da wasu ke kururutawa cewa lallai a zo a yaƙi. Da bai ɗauki irin waɗancan matakan ba, tsakaninku da Allah, a jihar Kaduna yanzu abubuwa ana samun sauƙi ko ba a samu? To muna muku albishir yanzu, ita dai hanyar Birnin Gwari a yanzu ta riga ta samu amincin da da izinin Allah duk wanda ke bin hanyar yabi yanzu ba matsala tattare da ita. Sannan wasu yankuna na Birnin Gwarin, dukkan wanda yake wannan area, sai dai kawai abin da ba a rasa ba yanzu, tunda kun san maganar da aka ɗauko na ya za a yi a magance matsalar nan ta tsaro, akwai waɗanda shagunansu za a rufe, za su dawo ba mai ba ciniki. Mutanen da suke kai ma mutanen nan mai a da, za ka samu yadda ake sayar da mai a cikin gari, in za su kai musu ba haka suke siya ba. Kaga za a rufe musu shaguna, ba za su so ba. Wanda suke kai musu kayan kaza, wanda suke musu kaza, kaga duk ba za su yi mai ba. To in kun ga wani abu ya faru, su ma mutane na daji can yan bindiga muna kiransu su ji tsoron Allah. In sun ji wani abu ya faru, To su sani fa dama akwai waɗanda wannan tashin hankalin da ake, akwai waɗanda fa fa'ida suke samu da tashin hankalin da ake. Amma dai matakan da yanzu aka ɗauka yanzu, ina tabbatar muku da izinin Allah, idan mutane suka dage aka ci gaba da yin addu'a, da izinin Allah irin waɗannan rigingimun za su zamanto da izinin Allah nan gaba sai dai tarihin cewa an yi su. Amma dai yanzu waɗannan yankuna muna ba ku tabbacin cewa in kun ga wani abu, to sai dai waɗanda ba sa son abin ya ƙare su yi wani abu don a lalata shirin da ake da shi a ƙasa yadda za a yi jihar ta zauna lafiya. Amma dukkan matakan da ya kamata mai girma gwamna ya ɗauka don jihar Kaduna, eriyar da suka zamanto suna da haɗari ta fuskar tsaro, wala an ɗauki wannan matakin. Saboda haka muna buƙatar mutane a ci gaba da yin addu'a. Wannan rigimar yadda muka san sanda ta fara, Allah ka nuna mana lokacin da za ta zo ƙarshe don tsarkin sunayenta. Wanda bai rayuwa a yankunan nan da bala'in yake, wallahi wanda suke rayuwa a area bai san irin bala'in da ake fama da shi baka sani ba. Yasa kullum nake cewa yanzu ni da zan zo in zauna a masallaci sai na yi shiri, in sa riga haka, wataƙila in sa turare, in je in kai hula ta wanki ta zo tana ƙyalli, in zo masallaci in ce sai dai a yaƙi. To al'ummar da take rayuwa a gurin nan, na rantse da Allah, da ka san halin da take ciki da matsalar take fuskanta, wallahi da baka zo wajen karatu kai wannan magana. Mutanen da wani lokaci jirgin sama fa za su ga ya gitta ta sama, sai su duba sai su ga wani ƙauye ne ke kusa da su, bari su je su kai mai hari. Suna ganin to fa mutanen ƙauyen nan su suka je suka ba da information, suka ba da labari akan su, shi yasa jirgin sama ya zo ya gitta za a kawo musu hari. Yanzu kwanan nan ku duba ku gani, na san kun gani a social media, wani bafulatani ya je wajen mai POS da 100,000 za a sa zai tura. Ya karɓi POS ɗin, ya duba ya duba, ya ce yanzu a nan za a saka 100,000? Ya ce kai ina, shi dai kan wallahi bai ga ta yadda za a yi gangancin ba. Ya duba ya ga ta ai shi nan ya kalli POS, ya duba Moniepoint, ya duba ya duba, ya ga kai, yanzu ya za a yi a ce mai nan gurin za a saka 100,000 ta tafi aika mu wani? Ya rantse da Allah shi bai yadda ba, ba yadda za a iya ba da kuɗin shi a ce wai za a tura ta nan West Africa. To da Allah, wanda yake cikin irin wannan rayuwar, ka fahimci fa kai kana rayuwa a wata duniya ne, shi ma yana rayuwa a wata wa tazaranka da kai da shi yana da wa. Aka bar su ba karatu, aka bar su ba kaza. Sai ka je wata area, wata location din, sai ka ga yaro ɗan shekara 12 bai iya karatun boko ba, bai iya karatun addini ba, amma ka gan shi rataye da AK-47 kuma yana sarrafa ta. Dan Allah al'umma, irin wannan abin muka bashi ya ci gaba da tafiya haka cikin mu, ba bala'i ba ne? Bala'i ne. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. In Allah da Allah zai duba mu, Allah zai kawo mana sauƙin wannan abin da izinin Allah subhanahu wata'ala. Magana ta ƙarshe da zan yi, abin da ne ta kira a kan shi, nake cewa al'umman nan ta Fulani a yi mata adalci. Adalcin fa da muka ce a yi mata shine kawai fa wanda yake da alaƙa da laifi a cikinsu shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba zalunci ne. Kuma wannan maganar ko jiya da wani dalili ya kai ni wani ɓangaro na jami'an tsaro a nan ƙasar, na faɗa musu, tunda ana mamaki ta ya ake muke iya faɗa musu su saurare mu. Na ce abu ɗaya ne, son zuciya muka cire, muka yi abu na tsakani da Allah. Da suka gane babu son zuciya, shi yasa ko mun faɗi ɓannarsu ba sa jin zafin mun faɗi ɓannarsu, saboda sun san yayin da muka ce ba daidai suka yi a nan ba, inda aka yi musu ba daidai ba muna cewa ba daidai ba ne. Eh, muna faɗa. Yanzu ɗaya daga cikinsu kwanan nan wani dalili yasa nake bincikarsa, ya aka yi ka je ka shiga wannan hanyar? Sai ya ce min ya zauna a nan kudancin Kaduna. Da ya zauna a nan kudancin Kaduna, da yana kiwonsa da 'yan shanunsa guda shida.
Ya ce ya zo kasuwa nan crossing tana nan kafin kai Kaciya. Ya ce wallahi yana cikin kasuwa, bai ci ma kowa komai ba, bai sha ma kowa komai ba, kawai aka kama shi aka kai shi gurin jami'an tsaro, sai da ya wata 3 a hannunsu, shanunsa guda shida sai da suka ƙare sannan aka sako shi. Ya ce ya dawo ya samu an kashe 'yan uwansa mutum biyar, tsakanin wansa na ɗaya da na biyu da na waye da na waye. Sannan kuma sai ga matan 'yan uwan shi da aka kashe da 'ya'yan da aka bar musu, yana dawowa daga wancan bala'in sai ga shi kowa ya zo ya riƙe shi yana ta mai kuka. Ya ce wala ya rasa kawai ina zai saka kanshi a duniya, ya ga ba hanyar da zai sabin ɗin waɗannan yaran da matan da aka bari mai da shi kuma daga bala'in da ya fito, sai dai ya ɗauki bindiga kawai. Duk wannan fa yana cikin halin da muka samu kanmu fa. To yanzu kwanan nan akwai Mansur Yallaɓai da muke tare da shi, yana Abuja. Makarantar da yake akwai wata hajjiya da suke tare da ita kusa da makarantar a cikin Abuja, aka zo aka so aikin nafin ɗinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara abun bai yiwu ba. Sanda suka zo za su yi kidnapping ɗinta, mai mashin ne ɗan acaɓa ya zo wucewa kawai da tsautsan ya gitta kan shi, wala nan take suka harbe shi. Bayan har sun ɗauke ta sun sa ta a mota, dakshin ɗin da za su fita da ita, sai suka je suka samu gurin akwai gosulo. Wannan yasa da aka yi kururuwa sai suka tsere, sai suka batta a mota, sai zamanto an kama mutum ɗaya. Da aka zo ana bincike sai aka gane makarantar da ita ce shugaban makarantar, ɗaya daga cikin ma'aikatansu shine informa ɗinsu. Kuma ɗan wace ƙabila ne? Ɗan ƙabilar Igala ne, Gara ne. Tsakaninku da Allah, me yasa ba a je Abuja ba an ce duk wani gara da aka gani a kashe shi? Yanzu shi wannan garan da ya laifi, dan Allah ba shi ta shafa ba? An yi wa ƙabilar Gara adalci saboda wannan ya ji ya yi informa a makarantar da aka yarda da shi, a ce duk inda aka ga gara a Kaduna da Kano da Abuja, duk inda aka gan shi a kashe shi. To wannan fa shine rashin adalcin da aka yi ma al'ummar Fulani a Najeriya. Wannan shine abin da muka ce an yi zalunci, aka ce muna goyon bayan sa ba. To yanzu sai wannan abin da ya faru na Lakura wannan, wanda bincike ya nuna cewa ba 'yan Najeriya ba ne, mutanen Mali da Chadi da ina suka tsallako suka shigo Najeriya. Abin mamaki, yanzu malam nan ina da hotunan, sai gashi lokacin da gwamnati ita ta je ta kai farmaki don tarwatsa su, bayan sun tarwatse, wala malam sai gashi a jihar Kebbi yanzu wasu mutane sun tashi sun je sun samu kabilar Fulani da bataccen musu ba bata sha ba, an kashe su a madadin ramuwa akan abin da Lakurawa suka yi. Tsakaninmu da Allah, wannan adalci ne? Wanda fa suka abin nan ba ma fa ƴan uwansu ba ne Fulani fa, wata ƙabila ce, wasu mutane ne suka tsallako daga wajen Najeriya suka shigo suka yi abu, amma da aka tashi ramawa sai aka je aka rama akan wa? Akan Fulani. Wannan fa shine zaluncin da muke faɗa cewa ana yi fa. So dukkan jami'an tsaro su ji da dukkan services su ji wannan abin, idan ana so a tsayar da shi, a taƙaita shi ga mai laifi, shi ya laifi, wanda bai yi laifi ba, adalci a dokar Allah da dokar ƙasa shine ka hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda yawa wanda ya laifi. Wallahi in dai ana so fitinan nan ta ƙare, matuƙar aka ci gaba da hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda ya laifi, na rantse da Allah ba ran da za a tsayar da wannan abu. Kuma wannan kiran cewa a yi mu al'umman nan a wannan adalcin, to wannan in kana ganin shine goyon bayan ta'addanci, to ka je ka faɗa ka ce muna goyon bayan ta'addancin. Ɗaya kenan. Sannan kuma duk wanda shi kuma ya yarda da cewa duk inda aka gaba Fulatani da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba a masa hukuncin mai laifi, na rantse da Allah daga nan har gaban Allah ba zan yi kuskure ba cewa duk wanda ya kudirce wannan a zuciyar shi, shi kuma azzalimi ne. Yayin da ka karanta wala taziru waziratun, kuma ka ce a hukunta wani da laifin wani, kuma ka ce kai mutumin kirki ne, wallahi duk wanda ya yarda da wannan tsarin mutumin banza ne.
Wanda ya laifi shi ta yawa, shi ta shafa. Kalas, kawai shikenan. Wannan mu shine saƙonmu. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnan jihar Kebbi, wannan abin da yake faruwa na ƙoƙarin kaiwa al'ummar Fulani farmaki a wasu yankunan da kashe wanda bai yi laifi ba, to dukkan matakin da gwamnan Kebbi zai ɗauka ya ɗauka. In ba haka ba, za a zo a kunna mai wutar fitinar da wallahi tallahi ba za a iya kashe ta. Wanda mu kuma kaga ba haka muke fata ba. A yadda cewa 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne, inda ake musu ba daidai ba su a bari, inda su kuma suke yin ba daidai ba. Na faɗa na ce kaso 95 cikin mutanen nan har yanzu iyayensu na nan. In ana so a gyara matsalar nan, za ta gyaru. A kira iyayensu, a zauna da su, a ji meye matsalar, abin da ya haifar da wannan, a magance waɗannan matsalolin. Amma wannan bala'in ya ishe mu da tsadar rayuwar da ake ciki. Za mu ji ko da me, ko da tashin hankali, eh, da wanne za a ji? Wanda kun san duk yadda rayuwar ta yi tsada, inda a ce akwai zaman lafiya a hanyoyi, akwai zaman lafiyan da ana iya fita a je a noma a gona, tsakanin ku da Allah tsadar rayuwar zai kai haka? Eh, to an zo an assasa.